وتقلبك في الساجدين. إنه هو السميع العليم. هل أنبئكم على من تنزل الشياطين؟ تنزل على كل أفاك أثيم. يلقون السمع وأكثرهم كاذبين. والشعراء يتبعهم الغاوون. ألم تر أنهم في كل واد يهيمون وأنهم يقولون ما لا يفعلون. إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وذكروا الله كثيرا وانتصروا من بعد ما ظلموا وسيعلم الذين ظلموا أي منقلب ينقلبون.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna yi Allah subhanahu wataala godiya da ya kawo mu wannan lokaci don ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma. Har yanzu muna cikin Suratul Baqara, muna za mu tashi yau aya ta 190 daidai, faɗan Allah subhanahu wataala: wa qatilu fi sabilillahi allazina yuqatilunakum wa la ta'tadu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقاتلوا في سبيل الله الذين يقاتلونكم ولا تعتدوا إن الله لا يحب المعتدين. واقتلوهم حيث ثقفتموهم وأخرجوهم من حيث أخرجوكم والفتنة أشد من القتل ولا تقاتلونهم عند المسجد الحرام حتى يقاتلوكم فيه.
ولا تقاتلوهم.
ولا تقاتلوهم عند المسجد الحرام حتى يقاتلوكم فيه، فإن قاتلوكم فاقتلوهم كذلك جزاء الكافرين.
Allah subhanahu wataala ke cewa wa qatilu fi sabilillah, ku yi yaƙi, ku yaƙi kafirai don ɗaukar kalma Allah, allazina yuqatilunakum, waɗanda ke yaƙanta ku, wala ta'tadu, kada ku yi ta'addanci, ka ku wuce iyaka, inna Allah la yuhibbul mu'tadin, da Allah subhanahu wataala bai son masu wuce iyaka. Wannan aya Allah subhanahu wataala yana umarnin ɗan uwa musulmi su yaƙi kafirai don ɗaukar kalma Allah. Kenan umarni ne Allah ke yi cewa a yaƙi kafirai, amma sai Allah ya togiya ya ce allazina yuqatilunakum, amma waɗanda ke yaƙa ku. Mun fahimta? To wannan aya tana nuna mana cewa kenan ba a yaƙan kafirai sai waɗanda ke yaƙi, wanda ba su yaƙi kenan ba za a yaƙa su ba. To kaga in muka duba faɗan Allah subhanahu wataala wa qatil mushrikina kaffa, ku yaƙi kafirai gaba ɗayansu, ba a rage kowa ba. Nan kuma wannan aya ta nuna cewa a yaƙi kafirai amma waɗanda ke yaƙi. To kaga akwai iskali tsakanin wannan aya da waccan aya. Wasu malamai suka ta cewa wannan aya an shafe hukuncinta, saboda can Allah ya umarni cewa a yaƙe su gaba ɗaya, nan kuma Allah ya ce a yaƙi waɗanda ke yaƙi. Ibn Usaimin cikin tafsirin shi yake cewa ya zano maganganu guda uku. Yace malamai sun yi maganganu guda uku game da fassarar wannan aya. Yake cewa wasu sun ta cewa wa qatilu fi sabilillahi, ku yaƙi kafirai allazina yuqatilunakum, waɗanda ke yaƙan ku. Kenan umarni ne Allah ke yi, zabura ku ne ake yi cewa ku yaƙi kafiran da suka yaƙe ku a Makka, idan kun gamu da su ku yaƙe su. Kenan in kuka tahi ta yaƙi fi sabilillah, to duk kafiran da kuka san sun taɓa yaƙar ku, to kuma ku yaƙe su. Sun yaƙe ku, da haka kuma ku yaƙe su ku rama. Mun fahimta? Kenan magana ta biyu cewa annabi Allah subhanahu wataala yana nufin cewa ku yaƙi kafirai amma waɗanda ake iya yaƙansu, Banda ahlul zumma, wanda ke ake zaman amana, wanda suke biyan jizya, da wanda suke zaman amana, wanda ba a yaki tsakaninsu, wanda suka nuna cewa za mu zaman lafiya, ba mu taɓa ku, ba ku taɓa mu. Mun fahimta kenan, ku yaƙi kafirai don ɗaukaka kalmar Allah, amma cikin kafiran banda wa'anda akwai zaman amana tsakaninku da su. Magana ta uku cewa wannan aya an shafe ta da faɗa Allah subhanahu wataala. Allah subhanahu wataala faɗa cikin surat Tauba: wa qatilul mushrikina kafatan kama yuqatilukum kafa. Ku yaƙi kafirai gaba ɗayansu ɗayansu kamar yadda suka yaƙe ku. Fa idzan salakha al-ashhurul hurum faqatul mushrikina haythu wajadtumuhum wa khuzuhum wa hasuruhum wa q'udu lahum kull marsad. Kenan duk wannan ayoyi sun nuna cewa a yaƙi kafirai duk inda aka gansu. Mun fahimta, amma banda waɗanda ake zama amana da su. Akwai wanda ake zama amana da su, ga gidajensu ga gidajenku, sun nuna cewa su ba za su taɓa ku ba, kuma ba za ku taɓa su ba, amma a yi zaman amana, ku yi addinin ku, su yi addinin su, kan wanda ya taɓa wani. Kenan wannan ba irin su ake nufi ba, wanda aka kira su shiga musulunci suka kiya. Allah yake cewa qatiluhum, ku yaƙe su, fi sabilillahi, dan ɗaukar kalmar Allah, allazina yuqatilukum wala ta'tadu. Allah ke cewa wala ta'tadu, kada ku yi ta'addanci. Ta'addanci na wurin yana da alaka da haƙƙin Allah da kuma haƙƙin ɗan adam duka gaba ɗaya. Allah ce kada mu yi wuce iyaka. Haƙƙin Allah, Allah ya haramta a yi yaƙi cikin wasu watanni waɗanda haramun ne a yi yaƙi. Inna iddata shuhuri inda Allah isna ashara shahran fi kitabillah yawma khalaqa samawati wal ard minha arba'atun hurum. Daga cikin su akwai guda huɗu wanda haramun ne. Watannin Allah subhanahu wataala da ya ƙidaya guda 12, daga cikin su akwai wata guda huɗu haramun ne a yi yaƙi cikin su. Su ne da Zulƙeda da Zulhijja da Muharram sai Rajab. Wannan haramun ne a yi yaƙi ciki. To ka gana wurin, in muka yi yaƙi cikin wannan watannin mun taka doka Allah. Allah kuma ya ce wala ta'tadu. Mun fahimta. Sannan kada mu yi ta'addanci game da su kuma ɗan adam ɗin, ta yadda kada mu kashe, in za a yaƙi kada a kashe ɗiya mace, kada a kashe yaro ƙarami, kada in an kashe kafiri kuma a ce a daddace ƙasusuwan shi, a cici naman shi. Wannan wuce iyaka ne. Ɗan adam abun karramawa ne, ko da kahiri ne. Idan aka kashe shi, to an kashe shi ya mutu, a ƙyale shi. Amma a je a bi shi a daddace shi ko kuma a ciccire naman shi, to wannan wuce iyaka ne. Mun fahimta. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana zaune, an ta yaki wata rana, sai ya ga wata baiwa Allah ga ta nan an kashe, an yi watsi da ita, an jiwa da ita. Wannan macen kahira ce, ba musulma bace ba. Amma annabi da ya gani ran shi ya ɓace, ce daga yau an ta yaki kada a ƙara kashe ma iya mata, kada a ƙara kashe yara ƙanana. Mun fahimta. Sai in sun hito su ma da su ake yaƙin. Idan da su ake yaƙi, kowace ce ta ɗauki makami, to kuma ku ɗauki makamin ku game da ita ku kashe. Amma ya zanto suna zaman ci gida, kuka shiga garin kafirai za ku yaƙa su, to haramun ne a yaƙi kafirai. Mun fahimta, a yaƙi mata ko yara ƙanana. Allah ke cewa waqtuluhum, ku kashe su, haisu samina, waqtuluhum haisu qiftumuhum, ku kashe su duk inda kuka same su. Duk inda aka same su a kashe su. Kamar yadda muka sani, jihadi an shar'anta shi mataki-mataki, ba kai tsaye ba ne ba aka shar'anta yaƙi. Na farko, lokacin da ake Makka, musulmai ana cutar da su, suna ta neman izini, a ba su izini su ma su rama abin da ake musu. Allah subhanahu wataala ya umarni a yi haƙuri, a kame, a yi haƙuri. Wannan shine mataki na farko lokacin da ake Makka. Allah ya hana musulmai su ce su mai da martani, saboda ‘yan kaɗan ne su, kafirai suna da yawa. In ana musguna musu suka ce bari su mai da martani, to su ‘yan kaɗan ne, ana iya kashe su duka. Amma sai Allah ke cewa ku ta da'awa, ku ta kiran su shigo. Wanda ya shigo ku shawo shi, ku nuna mai hasken musulunci. Wanda ya kiya ku bar shi, ku maida shi gefe. Wanda ke cutar da ku, ku yi haƙuri. Dama duk mai da'awa sai ya sha wahala. Duk wanda ake yake cewa yana son ya ga kalma Allah ta ɗaukaka, to dole sai ya haƙuri. To wannan lokacin a Makka Allah ya taba musulmai haƙuri, ku ta haƙuri. Da aka ga abin ya gagara, aka ga cewa a cutar ta yi yawa, sai aka umarci su yi hijira su bar garin, a bar ganin su, barantana a cutar da su. Matsayi na biyu shine lokacin da wasu bayan Allah aka ta cutar da su, Sai suka nemi izini, Allah ya ba su izini. Uzina lil ladzina yuqataluna bi annahum zulimu wa inna Allah ala nasrihim laqadir. Kenan nan wannan mataki na biyu sai aka musu izini, duk wanda ake cutar da shi to tashi ya rama, kai kwanta hakan a cutar da shi a kashe shi. Shine Allah ke cewa uzina lil ladzina yuqataluna, an yi ma wa'anda ake yaƙar su an musu izini su ma su je su rama. Mun fahimta? Sai wuri na biyu shine wannan wurin, wuri na uku kai shine wannan wurin. Allah ya umarni ya ce ku kashe su inda kuka gansu. Wa qatluhum haythu saqibtumuhum, duk inda kuka gansu ku kashe su. Wa akhrajuhum min haythu akhrajukum, idan suka zo suka ce za su fitar da ku daga garin ku su kashe ku, wannan garin da suka zo suna son su hallakar da ku, da suka shigo to kuma ku yi ƙoƙari ku hidda su daga wannan garin, kar ku bari su shigo su cutar da ku. Shine wa akhrajuhum min haythu akhrajukum, ku fitar da su, kada su bari, kar ku bari su shigo garin ku su cutar da ku. Yasa ake sa a tsaya bakin ganuwa a tare, idan kafirai suka zo suka ce za su shigo garin ku, kar ku bari su shigo dan su kashe ku su hidda ku daga garin. A'a, ku yi ƙoƙarin kada su hidda ku. Shine Allah ke cewa akhrajuhum min haythu akhrajukum wal fitnatu ashaddu min al qatl. Zaman su kafirai da suke cutar da addini ai ya yi tsanani akan abin da za su yi na in sun shiga a kashe su. Ma'ana mai tambaya zai iya tambaya, da mu ƙyale su suna kafircin su su hana a yi addinin Allah, da mu kashe su wane yafi? Allah yake cewa ku kashe su yafi. Wal fitna, fitina na wurin zaman su cikin kafirci shine fitina. Wal fitnatu ashaddu min al kufr min al qatl, zaman su cikin fitinan nan ta kafirci ya fi tsanani da a yi kashi, gara ku kashi, kashin ya fi sauƙi, saboda aka bar su ba a san abin da za su aikatawa ba. Shi yasa Allah ya ce a kashe su yafi. Wala tuqatiluhum inda al-masjid haram, kada ku yaƙe su, kada ku kashe su a wurin masallacin Ka'aba. Idan ana yaƙan kafirai, idan sun zo wurin masallacin Ka'aba a ƙyale su. Mun gane? Hatta yuqatilukum, har sai in sun yaƙe ku. Idan suka yaƙe ku wurin Ka'aba, to ma yanzu kuma kuna da ikon ku maida musu martani. Ba ka yin zaune ka ci an ce haramun ne, kana tsaye kafiri ya zo ya kashe kai shi ma. A'a, in suka zo ko da wurin Ka'aba ne suka yaƙe ku, to kuma ku yaƙe su. Mun fahimta? Amma haramun ne a yaƙi wurin Ka'aba. Idan kafiri da musulmi suna yaƙi, da ya ruga ya je wurin Ka'aba, to ya tsira, a ƙyale shi. Shine Allah subhanahu wataala ke cewa wala tuqatiluhum inda al-masjid haram hatta yuqatilukum fi, fa in qataluukum faqatluhum. In su ne suka zo suka yaƙe ku, faqatluhum, to su ma ku yaƙe su. Mun gane? Ba a cewa wuri kaza haramun ne, dan haka in kun zo za ku yaƙa mu sai mu ɗaga hannu mu ce amuna Allah ya hana mu yaƙi. Ku yi saranda su su ta kashe ku. A Allah yake cewa kuma ku yaƙe su inda su suka fara yaƙa. Ma'ana ku ba ku fara kashi, ba ku fara wasu ku kashe su in dai wurin Ka'aba ne, amma in su suka fara to kurama, wannan ya halitta. Allah ke cewa kazalika jazaa'ul kafirin, wannan shine sakamakon kafirai. Ma'ana nan wurin Allah subhanahu wataala ya mana umarni tun farkon musulunci, musulmai ana cutar da su a Makka, har suka zo Madina ana cutar da su. Allah subhanahu wataala ya umarni ya ce a yaƙi kafirai duk inda suke, duk inda idan watannin musulunci waɗanda aka haramta suka wuce, fa idan salakal ashhurul hurum, idan watanni waɗanda aka haramta muku yaƙi suka wuce, to yanzu ku yaƙi kafirai duk inda kuka gansu. Mun gani? Har sai in sun tuba. Fa in tabu, Allah ke ce in Allah ke ce in sun tuba, ma'ana suka musulunta, suka ce sun tuba kuma suka yarda za su yi sallah, fa in tabu aqamu salat, in sun tuba kuma suka ce za su yi sallah, fa khallu sabilahum, yanzu ku ƙyale su, yanzu ba za ku yaƙa su ba. Sai Allah ke cewa fa in tahu fa inna Allah ghafurur rahim, in sun bari.
فإن انتهوا فإن الله غفور رحيم.
Allah subhanahu wataala ke cewa in sun bari yaƙan naku, sun koma gefe sun bari, fa inna Allah ghafurur rahim, Allah mai gafara ne, Allah zai gafarta. Kenan wanda ya tuba ya ce ya musulunta ya bar yaƙan ku, to yanzu in sun kame daga yaƙan ku, to Allah mai gafara ne, mai rahama ne, zai musu gafara. Allah ya ce ni.
وقاتلوهم حتى لا تكون فتنة ويكون الدين لله، فإن انتهوا فلا عدوان إلا على الظالمين.
Allah subhanahu wataala ke cewa qatiluhum hatta la takuna fitnatun wa yakuna ad-dinu lillah. Ku yaƙe su har sai sun gudu, ta yadda kada ku bari kafirci ya yaɗu a doron ƙasa.
Ku yaƙe su, wa qatiluhum hatta la takuna fitna, ku yaƙe su ta yadda kada kafirci ya yaɗu a doron ƙasa. Wa yakuna dinu lillah, ku yaƙi har sai addinin Allah ya koma addini na Allah. Mun fahimta? Kenan Allah subhanahu wataala ya umarni cewa a yaƙi kafirai har sai kafirci ya rushe, musulunci ya hau sama. Idan kuka yi wasa, to za su yi ta yaƙan ku ne a cutar da musulunci, musulunci ya koma ƙasa. A yi kawo ba a san da musulunci ba. Amma yanzu wajibi ne, an yi umarni a yi ta yaƙi har sai an tabbatar da kafirci ya musulunci ya ɗaukaka, kuma sai an tabbatar da kafirci ya ƙasƙanta. Fa in intahu, idan suka kame suka bar yaƙanku, fala udwana, yanzu babu wuce iyaka, babu tozarci, illa al zalimin, sai azzalimai. Yanzu in suka shiga musulunci, to dole a gaya musu cewa cikin musulunci ko akwai abu kaza, akwai abu kaza, akwai abu kaza. Yanzu ba mu ƙara yaƙa ku, ba mu ƙara kashe ku tunda kun kame ku musulunta. Ba mu yaƙa ku, sai dai mu gaya muku cewa wanda ya shigo cikin musulunci ya zalunci kuma ana iya kashe. Mun fahimta? Bai abun bai ƙare ba. Kafiri idan ya musulunta, za a gaya mishi cewa to musulunci yana da tsarin shi, ba a sata, duk wanda ya sata za a yanke mai hannu, ba a aikata alfasha, duk wanda ya zina in dai ya zanto mai aure ne za a kashi, za a jehe shi. Kowa ya san da wannan. Kenan dokokin musulunci, ba in ka shiga musulunci baka ce ka tsira daga kashi, a'a, daga cikin musuluncin ma in ka taka wata doka ana yaki, ana iya kanka. Shine Allah ke nufi cewa fa inin tawo, in sun musulunta suka ja baya, fala udwana, yanzu babu wuce iyaka, babu wahada, babu tozartawa, babu wulakanci, illa al zalimin, sai azzalimai. Wanda ya zalunci kan shi ya taka doka Allah. In ka taka doka Allah, dole a yi maka hukunci, dole a tsaye maka da shari'a. Sai Allah ce:
الشهر الحرام بالشهر الحرام والحرمات قصاص، فمن اعتدى عليكم فاعتدوا عليه بمثل ما اعتدى عليكم، واتقوا الله واعلموا أن الله مع المتقين.
Kafirai a wancan lokacin sun kasance sun san cewa Allah ya haramta ma musulmai yaƙi cikin watannin haramci, ashhurul hurum guda huɗu. Kafirai sun san cewa haramun ne a yaƙi a wannan, to sai su yi dogaro da wannan lokacin. Sun san cewa musulmai ba su iya yaƙi saboda Ubangiji su ya hana su. Su kuma saboda ba su da tsari wurin tahiyar su, to za ka ganin cewa sai su yi amfani da wannan damai, sai su zo su yaƙi musulmai. To Allah subhanahu wataala yake nuna cewa ash-shahr haram bi shahr haram, in sun zo ko da cikin watan haramcin ne da aka haramta ku, aka haramta muku yaƙi, to ku tashi ku kare kanku, kada ku yi kwanci. Haramun ne musulmi yayi yaƙi a cikin watanni guda huɗu kamar yadda muka zano: watan Zulqa'da, watan Zulhijja, watan Muharram, jere-jere guda uku, sai Rajab. Haramun ne a yi yaƙi ciki, haramun ne a yi ta'addanci ciki, haramun ne a yi duk wani abu yana saɓo ya hilinki cikin wannan haramcin. Mun fahimta? To sai su yi amfani da wannan, sai su zo su yaƙi musulmai. Shine Allah ke cewa ash-shahr al-haram bi shahr haram, idan suka zo suka yaƙe ku cikin watan haram, wanda wata ne na haramci, to kuma ku je ku yaƙe su, ku rama, ku kare kanku. Wal hurmatu qisas, ai haramci ramuwa ne. Kamar yadda duk wanda ya kashe wani, ko da kahiri ne, shi ma a kashe shi, a mai kisasi. To shi ma haramci yana da kisasi. In aka hana ka abu kaza, to in aka zo za a cutar da kai, to wannan haramcin yana kaucewa dan ka tabbata, dan ka kare kanka, dan kada ka cutar da kai. Masu usulul fiqh suna cewa ad-daruratu tubihul mahzurat, lalura tana halatta maka abin da aka hana ka. Da an hana ka kai yaƙi cikin wannan watan, to in lalura ta faru ta cewa ga kuran kuna zaune, kafirai sun zo za su haɗu muku, to wannan haramcin da aka sa yana ƙauracewa, sai a halitta maka ce ka tashi ka kare kanka. Mun fahimta? Lalura in ta faru, to wani abun da aka hana ka, wannan lalura tana halitta maka shi kwatankwacin wannan lalura. Kamar mutumin da an hana shi ya ci mushi, to idan yana cikin yunwa, tsananin yunwa, aka gaza ya mutuwa, a bashi mushen in babu wani abinci kusa dan ya ce ya rayu. Mun fahimta? To haka nan wurin ana yaƙi cikin watanni na haramci, kafirai suna yaƙan ku, to ku tashi ku kare kanku. Allah ke ce ashhar wal hurmatu qisas, haramci qisasi ne, ana iya ramawa cikin abin da aka haramta. Faman i'tada alaikum, Duk wanda ya muku ta'addanci, fa'atadu alaihi bi misli ma atada alaikum, kuma shi ta'addanci kwatankwacin yadda su ma yi ma ya muku ta'addanci. Idan wani ya taka ya keta muku huruminku, to kuma ku rama kwatankwacin yadda ya keta muku hurumi. Kafirai suka zo suka ce za su haɗawa su yaƙe ku cikin watannin da aka haramta, to ya halitta ku tashi ku kare kanku ko da an haramta yaƙi cikin wannan. Mun fahimta? Idan suka zo kuma suka kashe muku mutane, kuma ku je ku kashe musu mutane irin yadda suka kashe muku. Shine fa man i'tada alaikum, duk wanda ya muku ta'addanci ya tsallaka doka, fa'tadu alaihi, kuma shi kwatankwacin irin yadda misal ma atada alaikum, kwatankwacin yadda ya muku wannan ta'addanci. Allah subhanahu wataala ke cewa wattaqullah, ku ji tsoron Allah. Kenan za mu ganin cewa duk inda aka zano abubuwa aka hana, aka hana, sai kaga Allah ya magana cewa ku ji tsoron Allah. Idan inda aka yi umarni aka ce ku yi kaza, ku yi kaza, sai kaga an zano ku ji tsoron Allah, kada ku ce ba ku yi. Kaga nan wurin wattaqullah, ku ji tsoron Allah, wa alamu, ku sani cewa annallaha ma'al muttaqin, yana tare da masu tsoron Allah. Idan kuka kame, to Allah subhanahu wataala yana tare da masu kamewa. In kuka ji tsoron Allah kuka bari, Allah yana tare da masu tsoron Allah. To kaga wannan ayoyi dukansu da muka zano duka suna magana akan halaccin yin yaƙi. Ya halitta a yaƙi kafirai, amma kuma Allah ya ce banda ta'addanci. Za mu gani cewa duk inda aka karanta banda ta'addanci. Duk wanda ya muku ta'addanci, to kuma irin wannan ta'addanci. Mun fahimta? To kowane lokaci musulunci yana nuna mana tsari. Kowane lokaci musulunci na nuna cewa musulunci addini ne mai tsari, wanda bakin abin da aka sa ka, ka tsaya daidai nan. Allah ya ce wanda ya maka, ka mushi kwatankwacin yadda ya maka. Wa man itada alaikum fa atadu alaihi bi misli ma atada alaikum. Wanda ya muku ta'addanci, ya ku mushi kwatankwacin yadda ya muku, kaka tsallaka iyaka, kaka wuce bakin inda Allah ya tsaida ka. Sannan kuma Allah na nuna mana cewa banda ta'addanci, ashe addinin musulunci ba addini ba ne na ta'addanci, addini ne mai neman zaman lafiya. In wane ya zo ya ce zai yaƙa ka, to ka tashi ka kare kanka. In bai zo ya neme ka ba, to kada ka fara yaƙa shi kai, kaka fara yaƙa shi, kai dai ka zanto mai kariya kanka. Inda ya zanto watannin da aka haramta ne. Idan watannin da ba a haramta ba ne ba, to kada in kafiri ne wanda abin da ake so na farko ka kira shi zo musulunci. Shi yasa kowane lokaci musulunci abu na farko da ake farawa a kira ka ka musulunta, a yi maka da'awa. Shi yasa lokacin da ake Makka, da'awa ta farko da aka fara kira ake a shiga musulunci, a shiga musulunci. Kafirai ana suna cutar da musulmai, Allah na cewa ku yi haƙuri, ku ta da'awa kaɗai. Kenan musulunci na da'awa ne, na a shigo ne, ba na a hita ba. Dan kada kafirai za su ga cewa an ce a kashe kafirai, kenan na a kashe mutane ne a tozartar da su. A'a, wanda aka mai wa'azi ya ji tsoron Allah, ya musulunta, ya ce la ilaha illallah, ya bauta ma Ubangiji shi wanda ya halicce shi. In ya karɓa, a karantar da shi dokokin Allah. In ya karɓa, ya yarda cewa lalle Allah ya cancanta a bauta mai, to marhaban bihi. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya je Ta'if, zuwan shi na biyu ba na farko ba, zuwan shi na biyu ya je ya mutane wa'azi. Abin da ya fara kiransu cewa duk wanda ya saranda ya mika wuya ya musulunta, to ya daga hannu ya sauko, ya daga hannu ya zo, za mu yafe mai duk abin da ya aikata. Kaga zuwan shi na farko, Annabi sallallahu alaihi wasallam, ƴan Ta'if ba su saurare shi ba. Ya kan Annabi sallallahu alaihi wasallam, bugun Annabi suka yi, suka fasa mai huska. Annabi sallallahu alaihi wasallam a guje baro Ta'if farkon zuwan shi, ba su saurari, saboda babu waɗanda suka ba Annabi sallallahu alaihi wasallam wahala a wancan lokacin kawai mutanen Ta'if, waɗanda ba su ma tsaya suka saurari da mi Annabi ya zo ba, suka hau shi da duka, suka farfasa mishi jiki, a guje Annabi ya baro garin. Amma kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda an umarce shi, bai daddara ba, kuma ya ƙara komawa, koma shi ta biyu. Saboda duk inda ya shiga ana karɓar shi, wasu su musulunta, wasu su kiya, amma ƴan can ba su matsa suka saurari Annabi ba. To shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam koma shi ta biyu bai tsaya ba, ya bi su da laluma, sai da yasa aka zagaye garin gaba ɗaya da matakan tsaro. In kun kiya, to za a rihe, dama an zagaye garin, za a rutsa da ku kawai a yaƙe ku gaba ɗaya. To Annabi kafin a fara sai ya ce wa za ya shiga musulunci, me yafe mai da abin da ya aikata. To kaga wannan yana nuna cewa musulunci farko so ake ka shigo tukun, so ake ka musulunta, ba so ake ka fita ba, ba so ake ba kashin ba abun so ba ne wajen musulunci. Mun fahimta? Shi yasa da aka Halitta qisasi, Allah da ke cewa kutiba alaikum qisas, ƙarshe ya ce walakum fil qisas hayatu. A nuna muku cewa in ana yin kisasi to dan koyi rayuwa ne, dan a bar kashe mutane ne aka halitta kisasi, ba dan kawai a kashe kafirai ba ne ko kuma a kashe kowa ba. Mun fahimta? Sai Allah ya ce
وأنفقوا في سبيل الله ولا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة وأحسنوا إن الله يحب المحسنين.
Allah subhanahu wataala ke cewa anfiqu fi sabilillahi, ku ciyar ku ba da sadaka don ɗaukar kalmar Allah. Wala tulqu bi aydikum ila tahluka, kada ku hallakar da kanku, ka ku je ku jeho kanku cikin hallaka. Wa ahsinu, ku kyautata. Inna Allah yuhibbul muhsinin, Allah yana son masu kyautatawa. To da wurin kun ga muna magana game da ayoyi masu magana kan yaƙi, sai Allah ya kawo magana ayi ne a taimaka fi sabilillah. Wa anfiqu, ku taimaka fi sabilillah. Wala tulqu bi aydikum, kada ku hallakar da kanku, ku jefa kanku cikin hallaka. Kuma Allah sai ce ku kyautata. Wa ahsinu, ku kyautata. Kaga wannan aya dole ta daure maka kai. Ana magana yaƙi, an zo an ce ku taimaka, sannan kuma an ce kada ku hallakar da kanku, kuma aka ce ku kyautata. Kaga abu ne wanda yana da alaka da me? Abubuwa ne guda uku wanda kowane ne yana da magana shi ta daban. Wani hadisi ya tabbata, Ibn Kasir ya kawo hadisi ruwa daga Abi Imran. Wata rana Abi Imran ya rawaito hadisi, sahabbai wanda suka yi hijira daga Makka sun yi hijira, sun zo sun tafi Constantinople, wanda sun tafi dan su yaƙi wasu kafirai. Sai suka yi sau, ga musulmai nan ga kafirai nan, suka yi shiri. Daga cikinsu akwai Abu Ayyub al-Ansari, shi kuma ɗan Madina ne. Su wayancan muhajirai ne wanda suka yi hijira daga Makka. To da kowa ya sau, dama haka ake in za a yaƙi, wa'annan na nan, wa'ancan na nan. Ana nesa da nesa, sai wani bawan Allah cikin kafirai shi kaɗai ya sharumta daga nisa, wuri mai nisa cikin ya baro mutanen shi, ya zo za ya yaƙan musulmai shi kaɗai. Da zai zo wurin musulmai shi kaɗai za yaƙi, ya baro mutanen shi da nisa. To kaga yanzu wannan bawan Allah ai halakar da shi za a yi shi kaɗai. Da sai su taho su wannan, sai su taho, sai a gami a shi kaɗai ya taho can, dan ya nuna cewa gwarzo ne shi, wani ma ya taho ya biyo shi. Sai sahabbai sai suka yi kururuwa, suka nuna cewa lalle wannan ya halakar da kanshi, wannan bawan Allah ya halakar da shi, ya halakar da kanshi. Kuma ga Allah subhanahu wataala yake cewa wala tulqu bi aydikum ila tahluka, Allah ya ce kada ku jefa kanku cikin halaka. Shi kuma wannan bawan Allah gashi ya kawo kanshi zai halakar da shi. Sai Abi Ayyub al-Ansari ya buɗe baki ya ce, ya ku taron muhajirai, wannan aya kuna fassara ta ba irin fassarar da Allah ya mata ba, ba nan Allah yake ya nufa da aya da maganar shi ba. Wannan aya ta sabka gare mu ne mu mutanen Madina, mutanen Ansar. Yake ba su labari. Kaga yanzu nan wannan aya su suna sun fahimta cewa Allah ya ce kada ku je wa kanku cikin hallaka. Ashe duk wanda ya je ya aikata wani abin da zai hallaka, to ya je wa kanshi shi kadai. Mun fahimta? Kuma Allah ya ce kaka yi. Kamar kai ne yanzu nan zaka tahiya, an ce gari gaba ɗaya babu lafiya, ba a hita. Gari gaba ɗaya babu lafiya, sai ka ce a kai, sai ka hita. Sai ka hita, kana jin ƙaran bindiga ana halbi, sai ka hita. To kaga sai a ce ka kai kanka wurin hallaka, an kashe ka. Ba shahada kai ba, ka kai kanka wurin hallaka. Ko kuma a ce wannan zone risk ne, ba a zuwa can wajen, ba a zuwa can wajen, sai kai ka tai ka bugi gaba ka tahi. To ka kai kanka wurin hallaka. Allah ce wala tulqu bi aydikum litahluka. To sai Abi Ayyuba ya ce wannan aya ba haka take nihi ba, ku saurara ku ji. Wannan aya ta sauka gare mu ne. Me yasa Allah ya haɗa ciyarwa tare da hallaka? Sai ya ce mu zamanin mutanen Ansar, lokacin da aka yi mun zauna mun yi shawara, an yaƙin Uhudu mun tai da dukiyar mu mun kashe ta, an ga yaƙin Badar an mun tai da dukiyar mu, an yaƙin kaza duk mun hallakar da dukiyar mu. Sai sahabbai suka koma gefe, yan Madina suka yi shawara, suka ce kun ga yaƙe yaƙen nan garin mu ne aka yi wannan yaƙin, dukiyar mu ce aka yi ta kashewa, dukiyar mu ce aka yi ta ɓatawa. Dan haka yanzu duk yaƙin da za a yi kan mu ƙara hita, mu zauna mu kama kasuwanci har mu farfaɗo da dukiyar mu, ba mu ƙara hita da mu je mu taɓata dukiyar mu. Sai Allah ya saukar da wannan aya kai tsaye, Lokacin da suka koma suka yi shawara, Annabi sallallahu alaihi wasallam bai sani ba. Yasu yasu suka koma suka yi kuskus ɗinsu. Kai tsaye Allah subhanahu wataala ya saukar da aya daga bakin Annabi sallallahu alaihi wasallam a gaya musu cewa kin ciyar da dukiyar nan da za ku yi hallaka ce. Allah ke cewa an fi ku ciyar da dukiyar ku, ku ci gaba da yaƙin nan, ku ta ba da dukiyar ku. In kuka ɓoye dukiyar ku, kuka ce ba ku ƙara ba da dukiyar ku a ta yi a yaƙi, hallaka da dukiyar ku ne. To Allah ke cewa wannan kun je kanku cikin hallaka. Mun fahimta? Shine Allah ke cewa an fi ku ciyar, wala tulqu bi aydikum ila tahluka, kada ku je ku je kanku cikin hallaka. Sai Allah ce wa ahsinu, ku kyautata wurin badawa, ku tsarkake niyya. Kada ka je ka ba da dangwalinta, kada ka je ka ba da dan a ce kayi, kada ka je ka ba da dan kaza. To kaga wannan aya ta karantar da mu ciyar da dukiya ta hanyar fi sabilillah. Kuma nan Allah subhanahu wataala sai ya sa wawul jama'a, wa anfiqu, kowa da kowa, da ni da kai da wani da wani, kowa da kowa, wannan jami'i ne. Sahabbai wancan lokacin mutanen Madina gaba ɗaya aka haɗa. To kaga nan wurin wannan aya tana karantar da mu mu ciyar fi sabilillah. Da abin da Allah ya ce a ba da fi sabilillah, nan kowa ne ake umarni ya ba da, ba sai wani da wani ba. To kaga yanzu mu in aka ce a ba da sadaka, sai a ce a ji a tambayi wani, su ne masu kuɗi, ko kuma a sayi abu kaza, dan abin da bai kai kawo ba, sai a ce a sai su wani. To kaga kowane ne Allah na mai hukunci. Nan Allah ya yi amfani da wawun jama'a, kowa ya shiga nan, almajiri mai bara ma ya shiga nan ciki, kowa da kowa ya shiga. Ko fe wata kake saidawa, ka shiga nan wurin. Allah zai ma hukunci bakin abin da kake da shi. In Allah ya ce a taimaka a sayi abu kaza, to kaga sai a ce a wani kaɗai za a nuha ya sayi, wani kaɗai za a wannan wani aljanna yake nema, ni ma aljanna nake nema, kai ma aljanna kake nema. Bakin Allah subhanahu wataala zai ma hukunci bakin abin da kake da shi, bakin dukiyar da Allah ya bawa ne, bakin dukiyar da Allah ya baka. Kaga yanzu mace ko soɓurodo ko waina kike saida bakin ƙofar gidanki, da an ce fi sabilillah sai kin ba da. Mun gane? In galas kike saida, yake ce ai dan abun jarin bai kai kawo ba. To wannan Allah na tambaya kowa da kowa. Hadisi ya tabbata, hadisi ingantacce. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ranar alkiyama abun mamaki, mai dinari ɗaya zai riga mai dinari 1000 shiga aljanna. Dinari ɗaya zai riga mai dinari 1000 shiga aljanna. Saboda me? Annabi ke cewa, sahabbai suka tambaye, saboda ya za a yi wannan da dinari 1000, wannan da dinari ɗaya? Annabi ke cewa idan aka ci a ba da fi sabilillahi, wancan abin da ke cikin aljihun shi dinarin nan ɗaya kaɗai ke gari, sai ɗauka ya ba da, bai mallaki komai ba sai wannan. Ya ba da dukiyar shi ne gaba ɗaya. Allah zai mai hisabi akan ya ciyar da dukiyar shi ne gaba ɗaya. Ko ba haka ba ne ba? In aka tambaye shi ya baro wani abu gida bai da komi, me ya cikin aljihunka? Wannan dinarin ɗaya kaɗai ya mallaka a doron duniya. Aka ce a ba da fi sabila kuma ya ba da shi. Wancan kuma ya mallaki dinari miliyan, sai ɗauko 1000 kawai ya ba da. Annabi ke cewa wannan mai dinari ɗaya sai ya riga wancan shiga aljanna. To kaga kenan yanzu nan an ce a ba da sadaka, an ce a jefa cikin akwati, ko an ce wani gaban Allah ta yana cikin hali a taimaka mai, ai mai kaza. Kana dala 20 sai ka je wa ka ibada, ko ba haka wani ba? Sai ka je ka raba biyu, ko ka ba da kadago, ka ba da baka. In ya ce asibiti ne, takardu ne ke gare shi, ga asibiti ne za a kai shi, sai ka ce ni a je a tambaya irin su Alhaji wani. To bakin abin da ka kai ƙarfi shi za ka badawa. Ni dala 20 nake da ita, sai in raba biyu, in ba da 10, in riƙe 10. Shine Allah zai mana hisabi. Mun fahimta? To sau da yawa Allah subhanahu wataala ya ce a ciyar, to ba a ce wani ba kadai. Kuma za ka gani jurare da dama cikin Alƙur'ani Allah jam'i yake, wa anfiqu, ya ayyuhal ladzina amanu anfiqu mimma razaqnakum, masalil ladzina yunfiquna fi sabilillahi kamasali habba. Kaga ko ina anfiqu ake cewa, anfiqu jama'a ake cewa, kowa, ba a ware wani da wani ba. Kenan war Allah ke cewa in kuka ba da kuma kyautata, wa ahsinu, ku kyautata, inna Allah yuhibbul muhsinin, Allah yana son mai kyautata. Sai Allah ce:
وأتموا الحج والعمرة لله، فإن أحصرتم فما استيسر من الهدي، ولا تحلقوا رؤوسكم حتى يبلغ الهدي محله، فمن كان منكم مريضا أو به أذى من رأسه ففدية من صيام أو صدقة أو نسك، فإذا أمنتم فمن تمتع بالعمرة إلى الحج فما استيسر من الهدي، فمن لم يجد فصيام 3 أيام في الحج وسبعة إذا رجعتم، تلك عشرة كاملة، ذلك لمن لم يكن أهله حاضر المسجد الحرام، واتقوا الله واعلموا أن الله شديد العقاب.
Allah subhanahu wataala ke cewa atimmul hajja wal umrata lillah, ku cika aikin haji kuma ku cika aikin umra. A lokacin da ɗan adam zai yi niyya aikin haji, ya sa ihrami, ya yi niyya zai ta, sai ya ɗauri niyya zai ta yi aikin haji, sai wasu hanya kawai sai ya ci ya fasa, sai ya dawo gida, ko dan saboda nisa, saboda wancan lokacin ƙasa ake tafiya, ko saboda baya da abin hawa, ko mutanen mu yanzu haka, sai mutum ya yi niyya aikin haji sai ya fasa. To Allah ke cewa wa atimmul haji, duk wanda ya ɗauri niyya to ana mai umarni ya cika, ya je dole sai ya ida wannan aikin hajji har ƙarshe. Wal umra, ko kuma mutum ya niyya umra daga miƙati ya sanya kayan ihrami, sai ya bi hanya sai ya fasa, ko kuma za ya tahiya yana daidai miƙati sai ya fasa daga nan ya kwana. Allah ke cewa atimmul hajja, dole ne in ka sa kayan ihrami dole ne ka ida kammala, wal umrata dole ne ka ida kammalawa. Fa in uhsirtum, idan aka hana ku zuwa, ka bi hanya ka yi niyya sai ka dawo, me ya mai doka? Hana ka aka yi. To na Allah ke cewa fa in uhsirtum, idan aka tare muku hanya aka hana ku shiga cikin garin Makka, faman istaysara min alhadi, to ku yanka abin da ya muku sauƙi na dabbar da kuka tare ta. Wanda ya niyya ake haji, ya sa ihrami, ya je garin Makka, amma ya je ya dawafi ko ya je wurin Ka'aba sai aka hana shi, ko kafirai suka hana shi, ko wani abu mai kama da haka, ko wata matsala ta hana shi, to daga nan inda yake ya kwantar da dabba shi ya yanka, ya hidda ihramin shi ya aski, ya dawo gida, yana da lada aikin haji. Mun fahimta? Ko baka je Makka ba, kana bisa hanya sai abin ya kama ka, lalura ta hana ka. Lalura kala kala ce. Akwai wanda kafirai ne za su hanawa a ce ba a shiga, akwai wanda ciwo ne zai hana shi, akwai wanda matsala ce wadda ta kuɗi ce, yana da kuɗi cikin aljihu sai suka zube, kaga ba magana ta aiki haji, kuma ga ya riga ya shirya ya tafi. To sai Allah ke cewa ka kwantar da dabba ka daga nan, ka yanke ta cikin daji da kake, sannan ka yi me? Ka yi aski, ka hidda ihram, ka sa kayan ka gida, ka dawo, kamar kai da wanda ya yi aiki haji na da ɗaya. Mun fahimta? To nan wurin wasu malaman suka ce lalura sai in ta hana ka ne aka yi. Wasu suka ce a'a, irin su Imam Mujahid sai ce a'a, duk wani lalura sunanta lalura. Akwai wanda rashin lafiya ce za ta hana shi, kamar da hadisi ya tabbata, Annabi sallallahu alaihi wasallam za ta yi aikin haji, sai ya leƙa wajen wata mata, ya mata sallama, sai ya ce mata la'allaki turidul hajji, kamar kina buƙata ki ta yi aikin haji, na lura kina son ki ta yi aikin haji. Sai ta ce na'am ya annabin Allah, amma dai rashin lafiya ta hana ba ni iya zuwa. Sai annabi ce tashi ki shirya a tai da ke, amma in kika je zaki niyya, ki yi niyya ki faɗa cewa Allahumma ahillahu min haythu habastani, ya Allah zan tsaya inda ciwo na ya tsaida ni. In za ka niyya sai ka ce ya Allah na yi niyya aiki haji, amma zan tsaya daidai inda ciwo, kaga daga wurin niyya ka faɗa daidai inda ciwo na tsaida ni, daga nan za ni tsayawa. To duk inda ko da bayan gari ciwon ka ya tashi kawai kana iya dawowa. Wasu malaman suka ce in dai lalura ce ko ma wace iri ce, in dai ka sa kayan ihrami wannan lalura ta zo kawai ka tsaida. Shine fa in uhsirtum famastaysara min hadi, idan aka hana ku shiga. To yanzu kawai zamanin yanzu wani zai niyya ake haji, za ya tahiya, sai za ya tahiya bisan kanya sai yan sanda su ce mai ya dawo saboda bai cika sharɗan aiki haji ba, sai ya dawo saboda lalura ce, mane ce cikin ne, abu ne wanda ke hanawa. Akwai wanda in baka cika sharɗi ba ka shiga cikin garin Makka ma kwata kwata bar haka yake haji, sai polisai suka ce maka koma baka cika sharɗi ba, to sai ka koma ka yanka dabba ka daga nan ka hidda kayanka. Mani ne kana da niyya kyakkyawa ka yake haji, Allah bai baka iko ba. Mun fahimta? Shine Allah ke cewa fa in husirtum famastaysir min haji wala tahliqu ru'usakum hatta yablugha al-hadi mahilla. Kada mutun ya aske gashin kanshi har sai ya kai dabba inda ake yanka ta. In ka tayi da dabba, zamanin da kowa da dabba shi yake sha, daga Madina in zaka taya Makka yake hashi, raƙumin da zaka yankawa sai ka mai alama, sai ka yi ta jan shi Ka tai da shi har Makka. In ka tahi ka gama aikin hajjin ka, daga nan ka kwanta da shi ka yanke. In a karamar dabba ce, ka tai da ita, kana zuwa can ka yanke. To Allah subhanahu wataala ke cewa wala tahliqu ru'usakum, kada ku aske kanku. Mai aikin haji ranar da ya niyya aikin haji, mai aikin haji kala uku ne. Mutane guda biyu, kowane ne yana tahiya da dabba, zai yankan dabba, ana bin shi yankan dabba. Mutum ɗaya ne kawai bai yanka dabba cikin masu aikin haji. Wanda ke ifradi ba za a yanka ba, amma zai sa kayan ihrami tun daga miƙati, yayi niyya za a yi aikin haji, zai je ya ta zama da kayan aikin haji har sai lokacin da aka kammala aikin haji gaba ɗaya. Amma ba za a yanka dabba ba, babu dabba kan shi. Amma wanda ke tamattu'i ko kirani, tun daga miƙati, mai kirani za yi niyya umra tare da aikin haji, mai tamattu'i zai yi niyya umra ita kadai. Idan ya je garin Makka zai yi umra, sai ya hidda kayan shi, sai ya sa kayan shi na gida. Idan ya hidda kayan shi na gida, ranar 8 ga wata zai yi niyya aikin haji inda yake, sai ya sa ihrami kuma ya tahi Mina. Idan ya je Mina ya zauna, gobe ya waye gari ya tahi Arafa. Da ya je Arafa ya yi ni ya dawo Muzdalifa ya kwana. To wannan ranar da ya kwana Muzdalifa akwai ayyuka guda huɗu saman shi. Shine Allah subhanahu wataala ke cewa wannan ayyukan jere-jere sai ka jero su, kada ka saki ka aske gashin kanka sai ka yi wannan ayyukan jere-jere. Abu na farko, ka yi jiwa, babbar jiwa, jamaratul Aqaba. Sannan ka je ka yi dawafi. In ka yi dawafi, sannan ka zo ka yi me? Ka yi aski, sannan ka yanka dabba. Allah ke cewa kada ka saki ka yanka dabba ka sai kaya ne, kada ka saki ka aski sai ka yanka dabba. Mun fahimta? Allah ke cewa wala tahliqu ru'usakum, kada ku aske kanku hatta ya bulugal hadiyu mahilla, har sai kun je inda kuka yanka dabba. In ka kwantar da dabba ka yanke ta, sannan ka je ka yi aski. To nan wurin hadisi ya tabbata, hadisin Jabir dan Abdullahi. Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da aka yi aikin hajji ya zo ya yi tsaye bayan ras sallah, kowa da ya taho sai zo ya ce, ya annabin Allah, ni na mance ina cikin rigim, cikin dimuwa, na yanka dabba ta kafin yi aski. Sai a ce if'al wala haraj. Wannan ya zo ya ce bin je na yi jiwa ba, na yi kaza, bin je na yi kaza ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa, Jabir yake cewa ba a tambayi annabi ba an jinkirtar da wani abu ko kuma an yi shi lokacin shi, face zai ce kawai ku je, saboda abu ne na farko gare ku, ku je ku yi, babu matsala. Ma'ana abin da ake so dole ka jero su, amma in ka cakuɗa su babu matsala. Shine Allah ke cewa kada ku yanka dabba, kada ku yi aski sai kun yanka dabba. Wala tablughu wala tahliqu ru'usakum hatta yablugha al-hadi mahilla. Faman kana minkum maridan, wanda ke cikin rashin lafiya, aw bi adhan min ra'sihi, ko kuma akwai matsala cikin kanshi, kwalkwata ko ciwo ko kuma amodari, da abin da yake zai sa sai ya aske gashin shi. Allah ke cewa faman kana minkum maridan, wanda ke cikin rashin lafiya, aw bi adhan min ra'sihi, ko kuma akwai cuta cikin kanshi, matsala ta cuta wadda ta sa dole sai ya aske kanshi, fasiyam, to ya zo ya yi azumi, aw sadaqatun, ko kuma ya sadaka, aw nus, ko ya yanka dabba. Fa fidyatun min siyamin, kenan yayi ramuwa. Fidya shine kai ramuwa, min siyamin, na azumi, aw sadaka, ko kuma kai sadaka, aw nus, ko kuma ka yanka dabba. Ma'ana wanda akwai wanda yana cikin ihrami, mahzurat ihram, duk wanda ya sa wannan fararen kayan haramun ne ya aske kanshi, haramun ne ya cire gashin kanshi, haramun ne ya rihe kanshi. Ba a rihe kai, ba a aski, ba a cire gashi. Sannan ba a sa kaya masu ɗinki, ba a yanke a kaifa, ba a kusantan mace, ba a ɗaura maka aure, ba ka ɗaura ma wani aure. Duka wannan abubuwan mahzurat ihram haramun ne. To wanda ke cikin wa'annan, cikin ihram, sai kanshi akwai abin da ke cutar da shi wanda dole sai an aske kan. Kama kana cikin ihram sai wani abu ya haɗo, ko kankara ko jiwa ta jiwa maka, sai kan ya fashe, jini na zuba, kaga dole sai an aske amma magani. Kaga kuma an ce haramu ne kai aski. Ko kuma wanda kwalkwata ke cutar da shi, kamar yadda hadisi ya tabbata, Ka'ab bin Ujra, Ka'ab bin Ujra, hadisi ya tabbata yana tahiya sai aka Annabi sallallahu alaihi wasallam sai gan shi yana ta kirce kirce, yana ciccire gashi saboda kwalkwata ta dame shi ga kanshi. Saboda su Laraba mazan su zaka suna tara gashi mai yawa. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tambaye shi, me ya dame ka? Sai ya ce kwalkwata ce ke damu shi. Sai ya ce je ka aske gashin mana. In ka aske dai aske, sai ya ce to ka je ka azumi guda uku, in ba ka iyawa ka ciyar da miskini guda shidda, in ba ka iyawa ka yanka dabba akuya. Mun fahimta? Kenan wanda ya taka ɗaya daga cikin wayannan abubuwan da aka zano, To abin da ke kan shi na ramuwa zai yi, in ma ya azumi guda uku. Kuma azumin nan ba dole ba ne ka jero su, in ka ga dama ka yi su daban-daban, in ka ga dama ka jero su yadda. Sannan ka ciyar da miskini guda uku, guda shidda. Ciyar da miskini guda shidda, kowane ne rabin sa'i za ka bashi. To kaga kalmar ka ciyar, kawai ka zaunar da miskinai guda shidda, ka sai musu abinci su koshi, ko ka dafa musu abinci ya isa. Mun fahimta? Ko kuma ka yanka akuya. To wannan shine akan wanda ya taka ɗaya daga cikin mahzurat ihram, wanda ya aske gashin kanshi, ko kuma ya sa ya rihe kanshi, ko kuma ya cire gashi, ko kuma aka ɗaura mai aure ko ya ɗaura, ko kuma ya sa kaya ɗinkakku, duk wannan, ko kuma ya horauta. Duk waɗannan abubuwan haramun ne mutum ya su. Idan mutum ya yi, ya yi zunubi. Mun fahimta? Sai Allah subhanahu wataala ke cewa fa iza amintum, idan hankali ya kwanta. Can an ce fa iza usirtum, in kuna cikin tashin hankali kuka ji ba ku iya shiga. To yanzu idan hankali ya kwanta, faman tamatta'a bil umrati, duk wanda ya tamattu'i na umra, ila haji, zuwa ga aikin haji. Mutum ya yi niyyar aikin haji na tamattu'i, idan ya yi niyya, idan je wurin miƙati zai yi niyyar umra, sai ya je Makka ya yi umra kaɗai, sai ya hidda kayan nan farare da ke jikin shi. Idan ya hidda kayan nan farare, me zai? Tamattu'i ne zai, hutawa ce zai. Duk wani abu mahzurat ihram ya halatta ka aikata shi. Ya halatta ka aske gashin kanka, ya halatta ka kusanci mace, ya halatta a ɗaura ma aure, ya halatta ka sa kaya, ya halatta duk wani abun da mahzurat ihram aka hana ka, ya halatta ka yi shi. To yanzu ba huta ba ce kai. To wannan hutun Allah ke cewa fa mastaysara min alhadi, to ka yanka dabba. Wannan hutun da kai na hidda kaya, wanda ya tamattu ya hidda kaya, to wannan sai me? Sai yanka dabba. Dabban nan kuma daga me? Ƙofa buɗe ce. In rago ɗaya, daga rago ɗaya, in biyar za ka yanka, in 10 za ka yanka, in 100 za ka yanka, raƙumi ko sanuwa. Annabi sallallahu alaihi wasallam raƙumi 100 ya yanka lokacin da ya tafi aikin haji. Guda 60 da kan shi duka ya yanka su. Raƙumi 60 annabi ya yanka su da kanshi, 40 ya ba da ya ce wani ida. Ruwa ya tabbata Ali da Abi Talib shi ida sauran, amma 60 gaba ɗaya shi ya. Abinda aka nema guda ɗaya, fa mastaysir, abinda ya sauƙaƙa kawai guda ɗaya kawai za ka yi. Wannan shine hadiya. Haka layya, layya ma abinda ya sauƙaƙa ɗaya ne kawai za ka yi. Mun fahimta? In ka ga dama kana yanka raƙumi 100, in ka ga dama kana yanka rago 100, in ka ga dama rago ɗaya, abin da ya sauƙaƙa kawai za ka yanka. Mun fahimta? To shine Allah subhanahu wataala ke cewa fa iza amintum, idan kuka samu sauƙi, kuka samu aminci, fa mastaysara, fa iza amintum faman tamatta'a bil umrati ila al haji, duk wanda ya tamattu'i tsakanin umra zuwa haji, wannan dan lokacin daga watannin watan da kwanakan da kai umra har zuwa ranar 9 ga wata, 8 ga wata, lokacin da za ta yi Mina, to Allah ke cewa ka yanka dabba. Faman lam yajid, wanda bai samu dabbar da za a yanka ba, fa siyam salasta ayyam, sai ya yanka me? Sai ya yi azumi guda shida, guda uku. Fa siyam salasta ayyam fil haji, sai ya yi azumin kwana 3 a can Makka. Wa sab'atin idza raja, sai ya guda bakwai in ya dawo gida. Shi yasa Allah ke cewa wa sab'atum idza raja'tum, wa sab'atin idza raja'tum, kenan guda nawa? Bakwai in kun dawo gida. Wanda ba ya garin Makka da iyalin shi, sannan ba ɗan garin Makka ba, wannan shine za aka tambaye shi dole yanka dabba. In ba ni da dabba ya zani? Annabi ya ce, Allah subhanahu wataala ce kai azumi guda uku can Makka, in ka zo garin ku sai ka yi da cika. Allah ke cewa tilka asharatun kamila, wannan cikakken adadin guda 10 ya cika. Zalika liman lam yakun ahlu hadhil masjid haram, wannan ga wanda bai da hali, iyalin shi ba su can, banda dan garin Makka. In garin Makka kake, kai ba sai ka yanka dabba ba, an yahe maka, kuma ba sai kai wani azumi ba. Duk dan garin Makka ba yanka dabba, sannan kuma dan garin Makka ba azumi. Amma mu baki in muka je, ko dan garin Madina ko dan ina ne, in baya da kuɗi, ka tayi da guzurin ka kaɗan ne baya isa ka, sai ka yi me? Sai ka ɓoye kuɗinka, sai ka yi azumi, azumi uku can wurin. In ka zo garin ku sai ka yi azumi bakwai. Allah ke cewa tilka asharatun kamila, daidai adadin 10 ya cika daidai. Mun gane? Allah ke cewa wattaqullah, ku ji tsoron Allah, wa alamu, mu sani cewa annallaha shadidul iqab, Allah mai tsananin kamu ne, mai tsananin uquba ne. To wannan aya, dogo aya, tana karantar da mu hukunce hukunce kamar haka. Allah ya umarce mu a timmul hajja wal umrata lillah, wajibi ne ga duk wanda ya sa ai kaya aiki haji, Dole ne ya je ya yi da kammalawa. Kaga nan an umarni ga wanda ya sa ihrami kadai, banda wanda nan garin nake na yi niyyar aiki haji bana, sai na wani ɗari ya wulga, ko kuma na ga kai bari zani sai baɗi, ko kuma na ji ba ni iya tahiya, wannan baka ciki. Wanda ya sanya kayan aikin haji kawai. Mun fahimta? Sannan kuma wannan aya tana karantar da mu cewa idan kun tahi kuna bisa hanya, sai wani mani cikin mawani yana ku shiga Makka, to abin da za ku yi daga nan, ku kwantar da dabbar ku, ku yanka. Allah ya kawo muku sauƙi, ku yanka dabbar ku daga nan. Allah ya muku sauƙi cewa kuma zai ba ku lada aikin haji gaba ɗaya. Allah ke cewa fa in uhsirtum famastaysara min alhadi. Daga nan ku kwantar da dabbar. In na tahi na asa ka ihrami, ina bisa hanya, sai rashin lafiya ta kama ni, ciwon kai ko masassara, na ji dai ba ni iya tahiya, daga nan in kwantar da dabba ta, in yanka ta, in hidda wannan kayan ihrami, in yi aski, in koma gida. Da ni da wanda ya je aiki haji da ladan mu ɗaya. Eh, daga ba sai ka sake. Idan Allah ke cewa fa iza amintu, in kun samu natsuwa, lokacin da zan taya wani abu ya hana ni, kafirai ana yaƙi suka hana, ko kuma 'yan sanda sun ce ba a shiga, sai ban shiga ba. To Allah ke cewa fa iza amintu, in kuka samu dama, cikakkiyar dama, to kaga dole sai ka sake. Mun fahimta? Farilla bata sauka gare ka, amma lada ake haji fa, ka samu lada ake haji, sai dai farilla bata sauka gare ka ba kamar yadda wanda ya je aiki haji ya sauke farilla. Wannan hadisi ya tabbata, wasu bayan Allah wanda suka shirya za su shiga garin Makka, za su aikin haji, sai aka hana su shiga, sai suka koma. Kafirai suka maida su. Shekara mai zuwa kuma Annabi umarci su koma su sake. Kaga fa iza amintum kenan. Allah ke ce in kun samu natsuwa to ku sake. Faman tamatta, a cikin wanda ke yin tamattu'i cikin masu aiki haji na tamattu'i, to wannan su kadai aka ma wannan hukunci. Mai kirani, wanda ya niyya aiki haji na kirani, abinda za ya dabba kadai za ya yanka. Mai ifradi bai yanka komai. Kenan bambancin mai ihrami da mai kirani kawai menene? Yanka dabba ne kawai. Shi mai kirani yana yanka dabba kamar mai tamattu'i, shi kuma mai ifradi bai yanka komai. Nan za mu tsaya insha Allah. Ina kuwa tambaya sai a tambaya, in babu tambaya sai mu rufe da addu'a. Abinda muka faɗa daidai Allah ka ba mu ladashi, abinda muka faɗa kuskure Allah ka yafe mana, Allah ka nuna mana kuskure ka ba mu ikon gyarawa, Allah kai mu iko akan komai. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الابرار. اللهم انك على كل شيء قدير يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والاكرام. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد ان لا اله الا انت، نستغفرك ونتوب اليك.